Maimaitawa ɗaya kenan. Ki ta azkarai, salatin Annabi, istighfari, ki yawaita shi sosai, kina gaya wa Rabbal Izzati. Muna ganewa? Ki yawaita sallolin nafilfilin da ake yi, ki yawaita sallolin nafilfili, kina nafilfili. Idan an zo jan sallah, ki mai da hankali wajen gyaran sahu. Muna ganewa? Ki gyaran sahu, ba wuri ba ne na faɗa ba, ba wuri ne zaki je misali ana zafi. Mata kun san muna fito, kowa da irin tarbiyyar ta gidansu. Wata ma tana manta kwata-kwata cewa ita mace ne. Wata in aje, wallahi an ɗauke wuta, kiga an cire zani, kiga an cire, wata za ta zauna kawai tana ta gwarti. Wata idan ta je itikafi, abin da take shine kawai dan wani da wani muke haɗuwa. Mun gane? Allah Subhanahu wataala ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Babu ruwan Allah da abincinki, babu ruwan Allah da mijinki, babu ruwan Allah da isanki, babu ruwan Allah da cewa mijinki gwamna ne ko shugaban kasa ko sanata, babu ruwan Allah. Wuri ne na ibada wanda kin zo na zo za a yi ibada ne a wurin. Mun gane wannan? Idan an je wannan ibada, kamar yadda faɗa, kaskanta da kai ake a wurin. Ba kawai ki zo yau a yarki na can an kawo miki basket, gobe an kawo miki jaka, jibi katan ɗin ruwa, next an kawo miki drinks, an kawo miki waye, a zo a jera shi a masallaci. Ba fa wannan aikin ake yi ba. Mun gane wannan? Of course za ki ci abinci, amma mu sani idan kika loda abinci, kika loda abinci, ai ba za ki nutsu ki yi ibada ba. Haka ne ko? Ba za ki ibada ba. Saboda haka ke ma you need something light da za ki ce taimake jikinki, sau ki samu ki zo ki ibada. Ki zauna ki ibada a wurin abin da ya dace ki takaita magana, maganganu na duniya ki takaita shi. Ba wai ki zauna kawai ki ta sake magana ba. Wallahi duk mace da samu ta shiga itikafi ta samu opportunity da da yawan mata ba su samu sun shiga ba. Mun gane wannan? Idan kina itikafi, ba lokaci ba wuri ne na waya ba. Abin da ma ya dace shine kina shiga itikafi ki kashe waya, bayar Allah. Kina shiga itikafi ki kashe waya. Muna ganewa? Idan kika kashe waya, akwai masu lura da masallacin nan, akwai 'yan agaji masu shara, masu wanke bayan gida suna nan, masu dubawa in wani abu ya faru ko baki da lafiya ko wani abu, akwai emergency da zai iya faruwa a wurin, watakila masu asma ko attack din diabetes ko kuma wani ciwo da zai iya samun mutum. Idan su ne suke aiki a wurin, su ne za su taimaka ko a nemo emergency treatment da za a yi wa mutum ko waye. Suna zaune a kanmu suna aiki, dole mu mutunta su. Ba ke kika sa su ba, aikin Allah suke yi. Saboda haka kar ki ɗauko wani kafafar ki da jiji da kanki na gida ki ɗauka ki kai musu masallaci. Don Allah, bayar Allah, kar ki ɗauki wani jiji da kai da iyayenki ki ɗauka ki ce za ki kai musu masallaci. Ba haka ake yi ba. Yadda muke yi sahu ma kawai an ce mu daidaita sahu, sai mu gagara daidaita sahu. Dan Allah mu ji tsoron Allah. Muna ganewa? Ki sani cewa lokacin da kika zo kika fara haila a masallaci, kina fara haila, kai ki je ma baki san ma ka'idan zama a masallacin ba, baki san kwa. Kullum ina faɗa, ya kamata ki nema ilimin zuwa itikafi kafin ki nema. Tambaye malamai, tambaye ɗalibai wanda za su miki bayani me ake nufi da itikafi, yaya sharuɗan itikafi yake, yaya ladduban itikafi yake. Dole sai kin tambaya kafin ki shiga. Mun gane wannan? Kin kama hanya, kin je kin shiga, kin je kin natsu, sai haila sai ya zo miki. Haila na zuwa miki, dole ki fita daga cikin masallaci kuma, saboda ibada ya gare. Amma wannan ba yana nunawa cewa idan kin fita daga masallacin nan kin bari ba, ba nunawa yake cewa idan kin koma gida Allah ba zai baki wannan ladan ba. Misali, kina haila kwana 3, kwana 4 ko kwana 5. Idan kika zo yanzu yau, misali kin shiga itikafi jiya, kina shiga itikafi jiya, haila ya zo miki yau, ai za ki samu kwana 5 ɗinki har ki koma cikin masallaci. Haka ne ko? Za ki samu. To haila na gamawa za ki iya koma cikin masallaci ki ci gaba da ibadanki. Mun gane? Amma idan bai yiwu ba, Allah zai baki ladan niyyarki. Kar ki zauna ki yaudari mutane, dan mata muna da abun mamaki. Ki je ki zauna ki yaudari mutane, ki zauna cikin masallaci kina haila, kina pretending. Kuma ba ibada za ki je don kin je kin ga malama wacce na masallacin, hajiya wacce na nan, ni kar a ce mun ba na yi. Domin wallahi ire-iren ibadan mata ko zai baku mamaki sai kin je Maka. Wata ko ba wai tana zuwa dawafin nan akai akai ko tana zuwa masallaci akai akai, sai ki tana cewa to kaga hajiya wacce ba sun je, ballantana ni kana je akai gulma na gida, barin je. Haka muke mata. Mun gane wannan? So duk abin da zaki a rayuwa, ƙarfinki daban, ƙarfina daban. Mun gane? Capacity ibadanki, capacity ibada na daban. Kawai abin da ake nema a cikin capacity ibada ba shine tsoron Allah. Muna ganewa? Ko raka'a biyu Allah ya baki, ƙarfin capacity ki kenan. Baki da lafiya da zaki kika tashi kika yi wannan raka'a biyu da daddare, kika zauna yanda Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta faɗa, kina ta Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ki yawaita kina ta gayawa Allah. Muna ganewa? Muna ganewa? Wannan shine, mu yawaita, mu yawaita, mu yawaita ibada.
Kuma kar ki je ki zauna ki ta tunanin wani roƙon Allah da zaki riga yi na shirme. Ki zauna ki sa Allah a gaba. Ke 'yar Najeriya ce, ke musulma ce. Ga abubuwa da yake faruwa a Palestine. In an taɓa mutanen Palestine, an taɓa ki, an taɓa ni. Dole mu kaskantar da kai, mu ci gaba da musu addu'a. Muna gaya wa Allah irin hidiman da muke ciki, irin yanayin da muke ciki. Mu gaya wa Allah, mu roƙi Allah, mu kaskantar da kanmu, mu gaya wa Allah. Mun gane wannan? Dole mu gaya wa Allah. Ko a addu'ar ki da kike ke da shiga itikafi ba, da kike gida, an je masallaci, mu kaskantar da kawunan mu, mu yi ta gaya wa Allah. Muna gaya wa Allah hidiman da muke ciki na auren mu, na ƴaƴan mu, na ƙasan mu, na mutuwa, na kwanciyar kabari, na tashin kiyama. Mu ta neman aljanna, Allah subhanahu wataala ya ba mu aljanna don rahamarsa. Muna ganewa? Lokaci ne, opportunity muka samu. Wallahi da yawa sun so su ga wannan wata na Ramadana, Allah bai yi ba, suna can suna kwance a kabari. Ke watakila mun samu saura awa 1 ko saura minti kaza, wannan mintin karki bari ya wuce ki. Duk abin da kike yi na neman lada a wurin Allah, ki yi ƙoƙari. Menene daren wa'annan dareraki? Ana sadaka, ana kyauta. Duk abin da ke da shi, misali dararrakin nan, ki yi ƙoƙari da daddare ki sadaka. Wannan lokacin lokacin sadaka ne. Ki ta sadaka, ki ta taimakawa wanda baki musu kaya ba ki musu, wanda baki waye baki musu, ki tara, ki yi ƙoƙari ki bayar a wannan lokacin. Muna ganewa? Muna ganewa?